Wallahi duk wanda yake Najeriya, ni dai ban sani ba, da yake ni talaka ne ban sani ba, ni dai na san ana wahala. Kuma duk wanda zai musanta ya ce ba wahala, ƙarya yake. Ya kamata gwamnati ta sani abincin da mutane za su ci ya gagare su. Sutura daman wa yake magana ɗinka riga yanzu? Wurin zama wa yake ta shi? Yanzu ana magana me za a sa a baka ne. Kuɗinmu sun zama yayi, rayuwa ta yi tsada, matsi ya yi yawa. Kuma masana sun faɗa akwai hanyar da za a iya sauƙaƙa, to a sauƙaƙa mana. Yanzu wallahi abin da gwamnati za ta yi guda ɗaya ta sauƙaƙa, in za ta sa a ta shigo da shinkafa daga nan zuwa kwana 2, a ta shigo da ita, a buɗe boda, a ta shigo da ita, a ta shigo da ita, ta dawo 10,000, kowa zai koma gida ya ci gaba da cin abincinsa. Wallahi akwai suna nan ajiye shinkafan nan fa tana nan a kusa ba a nesa ba, wanda za a ɗauka a raba wa mutane a cikin ƙasa kaɗan kaɗan, tirela kaza ba za ta wadatar ba, a karya ta. ‘Yan kasuwanmu su yi haƙuri, wanda suka tara ta da yawa, kuma ɗin masifar ta shafe ku, ku yi haƙuri a karya ta. In aka karya ta, in talaka ya ci abinci, to lokacin in ka masa magana yake ganewa. Wannan haƙiƙa ce da ba za a inkarin ta ba malam. Wuta da mutane za su sha ta gagare su, tsada. Wallahi wani ya ce mini, ya ce wallahi wallahi malam, in na sa katin 10,000 a gidana malam, kwana 2 da rabi yake, kwana 2, kwana 2 da rabi ya ƙare. Zuhu wata mita ce mai barewa mai gudu haka aka kawo min ita. Ya ce ni a matsayina na mai ma'aikaci da ina ɗaukan dubu kaza a wata, wutar da zan sha in rayu da ita tana nema ta gagare ni. Wannan duk akwai. Talaka baya iya cin abinci, baya iya zuwa makaranta, baya iya zuwa asibiti, baya iya, wannan duk akwai. Kuma bai kamata mutum in kare wannan ba. Kuma ita ma gwamnati dole ta yi haƙuri ta ji wannan abin, a gaya mata gaskiya. Akwai wannan. In da idan ku a rufe yake yanzu ku buɗe. Amma kuna da dama da mulki a hannunku, duk hanyar da za ku bi ku rarrashi mutane, ku sauƙaƙa musu, a yi yadda za a yi a sauƙaƙa wa mutane don a samu zaman lafiya. Ni abin da ya dame ni wato continuity ɗin, istimrariyar ƙasar a matsayinta ta daular Najeriya a haɗe ba a watsi ba. Mu talakawa, kada yanayin da muke ciki ya sa ɗan daman da muke da shi, ɗan cin da sha da muke da ba daɗin, wannan yanayi marar daɗin, kada kuma mu je mu zunguro sama da kara, mu buɗe wa wasu dama ƙofa su shiga su yi mana ta'addanci su ɓarnata ƙasan. Muna da iyaye tsofaffi ba lafiya asibiti, muna da dattawa, muna da ƙananan yara, muna da kaza, muna da kasuwanninmu, muna da makarantunmu, muna da bankunanmu, muna da ma'aikata. Ba ɗaya ƙasar ta kama da wuta kuma kowa ma ya rasa inda za shi. Kun ga manyan nan da kuke gani yawancinsu billahi azimu yawanci yanzu kowa da bizarsa. Wasu tuntuni sun fara fita fa. Ni ma wallahi dan bizar ce ban da ita, da ina da ita ƙwarai kuwa wallahi da zan yanki wata umra in tafi in ce jama'a zan je in muku addu'a a gama lafiya. To babu wallahi. Na duba fasfot ɗina na ga ban da wata biza a kusa kusa wallahi. Allah nake gaya muku ba magana wasa ba, kuma ku je airport airport ku gani. Su waye za shiga masifan? Ni ne da kai. Mu ne dirin muna ciki, in ruwan bama ba mai za a yi dai muna nan ciki. Da haka ina kira ga 'yan uwa samari matasa, ku zama masu hankali, masu tunani, ku zama masu ladabi da biyayya, kuma ku zama akwai manya a gabanku. Duk abin da ba babba a ciki baya albarka. Ku girmama magabatanku. Akwai iyaye a ƙasar nan, muna da manya-manyan attajirai masu kuɗi, muna da su, mun yadda da ingancinsu mutuncinsu. Muna da tsofaffin 'yan siyasa masu mutunci, muna da sarakuna, muna da dattawa, muna da malaman addini. Mu nemi shawararsu akan duk abin da muke so za mu yi gobe jibi, su ba mu shawara. In suka ba mu shawara ba ta yi ba, bayan wani lokaci mu daɗe musu magana mu ce to gashi kaza. Da dabara aka yi aka ce wa gwamnati an kafa mata ka'ida daga nan zuwa kaza Ana so abu ya zama kaza da kaza da kaza, a kafa sharadi, a ba su dama a ga za su gyara ko ba za su gyara ba. To mun ruɗe da wannan ma, ba ma yin wannan tunanin. Mu dai kawai sai dai mun zo mun yi abin da za mu. In ta zo kuma ƙasar ta watse, suka hau jirgi, kowa ya zama kamar tsuntsu ya gudu, shikenan ƙasar ta wargaje, shikenan. In ba sa'a ba, baƙi su shigo su karɓa ƙasar, su zo su yi ta mana bala'i, su ta kashe mu, mu ta kashe junanmu, mu zo mu shiga wani hali. Shine abin da malamai suke gudu a iya fahimta ta malamanmu. Wallahi ba wani malamin da yake goyon bayan yanayin da ake ciki, babu shi a iya fahimta ta, Allahu shahid. Amma abin da malamai suke gudu, me zai biyo baya kullum. Idan muna da garantin za mu iya riƙe yaran nan in sun fito, bismillah. Idan muna da garantin in abin ya wargatse, wani ɗaya a cikinmu zai iya tashi ya ce jama'a a koma gida a daina, ya isa haka. Ba mu da garanti. Kuna gani ana nuna muku kwastam kwastam yadda a cikin watannin nan inda suke ta kama bindigogi, makamai a fili fa suke, kwastam na Najeriya suke nuna, ba ku gani ba? Wannan wanda aka kama ne, ina ga wanda suka sullube, da suka sullube, ina ga wanda aka yi amfani da babbar kujera suka shiga. Makamai a cikin hannun mutane bila adadin. Ka san wa za a harba? Karfa a je harbi babanka ko a harbe ko a harbi malamin ka shi. Ina jaddadawa, ku nemi hakkinku, mu nemi hakkinmu ta hanyar hankali, ta hanyar tunani. Kuma duk abin da ɗan Najeriya zai, wallahi azimu, ya tsaya da addu'a. Majoratin mu musulmi ne, kar mu manta da masallatanmu. Wannan malaman namu, da mu zage su gwanda mu ce su yi mana addu'a, su sa a yi addu'a. Ita ma gwamnati kar ta ruɗe ta kiɗime, ta sa a yi ta addu'a, ta yi motsi ta gyara, kuma ta sa a yi addu'a, kuma a gani a ƙasa. Wannan shine adalci. Amma ana ta hauragiya, ana abu nan shiru, ba ku motsa ba har yanzu, shiru. Lokaci yana fa ta matsowa, lokaci yana ta matsowa, a yi wani abu koya yake, wannan zai taimaka. Amma dai lallai 'yan ƙasa Najeriya, 'yan ƙasa ta Najeriya, babu abin da ya fi zaman lafiya wallahi. In kuka kuskura kuka wargaje ƙasar nan, in ƙasar nan ta ɓalle, in ƙasar nan ta shiga wani yanayi, a to abin ba daɗi ba ma kuma fatan haka, kuma insha Allahu alheri ne zai faru. Muna yi wa Allah kyakkyawan fata. Kar ku manta da sauran ƙasashe da abubuwa irin wannan suke ta faruwa. Ga sunan 'yan uwanmu ne, muna kallon su. Ga 'yan Sudan, Sudan ba nisa, nan da awa 3 ka je Sudan. Ka je ka ga Sudan yadda ta zama kufai, ta ƙone, ta talauci, neman taimakon abin da za su ci suke. Ga ƙasar noma ba za ta nomu ba, ga ruwa suna da shi ba zai shawo ba. Gari ya rikice, kowa da makami a hannunsa. Nan Sudan yanzu yau ɗin nan ake ce min a Mali sojoji sun shigo ƙasar Mali, ta rikice wani ɓangare, an ta kashe mutane a nan Mali. Mali ɗin nan sojojin wata ƙasa sun shigo, su ma sun ɗan ba su nasu. Ku duba ƙasar Libya. Libya ƙasa mai arziki malam, mai man fetur, mai ruwa, mai ƙasar noma, ga addini. Amma Gaddafi a kwalbati suka kashe shi, a cikin kwalbati aka ja shi aka hallaka shi. Yau ina Libya take? Yanda ake sai da atamfa a titi, haka ake kasa bindiga ake sayarwa. Ƙasar ta watse, kowace jiha tana zaman kanta, tana gadin garinta. Arziki ya yi ƙasa, attajiran sun gudu, wasu sun mutu, harkar addini ya mutu, ba security, ba zaman lafiya. Ga ƙasar Yaman, suna zaman zamansu, aka zo aka raba tsakaninsu. Yaman dab da Saudiya take. Yaman garin sahabbai, Yaman mai tarihin musulunci. Annabi ya ce al'imanu yamani.
Ba za ka taɓa jin wani wai yau zai je Yaman ba, da wahala, saboda ƙasar tana cikin fada, tana cikin yaƙi, an yi ta ɓarin makami, ana kashe mutane. Talaka yana neman abin da zai sa a bakinsa ya gagara. To mu dai Najeriya da sauƙi, alhamdulillah, muna da arziki da mu. Ghana, Kamaru, Chadi, Niger, Sudan, ina ne, Cote d'Ivoire, wane ne, Sierra Leone, har Somalia. Wallahi duka waɗannan ƙasashen ba waɗanda ba sa zuwa Najeriya su amfana. In ka ga motoci da ake fitarwa daga nan Kano kawai, wanda suke shiga Ghana, su shiga Kamaru, su shiga Chadi, su shiga Niger. Niger kan daman ba magana. Arziki da kasuwanci da ake yi hada hada, duk nan suke zuwa su ɗebi kayan abinci. In ka je Kamaru sai ka ga kayan Najeriya. Ka je Nijar, tsakiyar Nijar, duk inda ka sani sai ka ga ruwayenmu na sha. Ruwan nan na sha da kake gani wanda ba mu damu da shi ba a nan gurin, suna ɗiba suna amfani har fiye wata. In ka je kaza, in ka je kaza, yaduddukanmu, kayan sakawanmu, robobinmu, takalmanmu, atamfofinmu, shaddodinmu, kayayyakinmu da yawa duk iyalun ne ala Najeriya malam. A hakan da muke kuke ganin mu a lalace, ƙasashen da muke fida ne gare su, muna ciyar da su, muna taimakon su a harkar kasuwanci da waye, wallahi ba za su lissafu ba. Da haka rushewar ƙasar nan fa, rashin zaman lafiyan ƙasar nan fa, ba fa abu ne ƙarami ba, gaba ɗaya Afirka ne za a taɓa, saboda ai ita ce zuciya. To kuma kar ku manta, maƙiyan nan sun damu albarkacin addu'a da ake ta yi. Akwai sallah a Najeriya malam, ana sallah duk duniya, ba wanda zai ce ba a sallah a Najeriya. Ana addu'a a Najeriya fiye da yawancin ƙasashe da ka sani, ana roƙon Allah. To wannan abin da ake cikin muna haɗe ɗin nan, muna zaune ɗin nan, da daɗi da ba daɗi ɗin, wallahi akwai waɗanda ba sa so su ga mu a haka. Yau waye taimaki Sudan? Waye taimaki Somalia? Ai waye taimaki Libya? Waye taimaki kaza? In bala'in ya zo, sai dai su yi ta sayar mana da makamai, suna samun kuɗin makami, muna ta kashe kanmu. Daman kun yi yawa, an yi duk abin da za ku rage kanku, kun ƙi ragewa, kuna nan kamar Yajuju da Majuju, sai tarin haihuwa da 'ya'ya da mata. Da haka ni a iya fahimta ta, saƙon shine lalle talakan Najeriya, lalle citizen na Najeriya ya roƙi Allah zaman lafiya, kada ya goyi bayan tashin hankali. In musiba ta zo, ba ta barin kowa, kowa za ka neme shi ka rasa ne. Ba lalle ka zo masallacin nan sallah ba, ba lalle ka fita ƙofar gidanka ba. Wallahi tallahi, ba lalle, ba lalle, ba lalle ba.